Akwai wani daga cikin magabata na gari, mutumin kirki ne, ya doshi mutuwa, ana kiran suna Bishir Alhafi. Wani mutum ne da yake tafiya ba ma takalmi a kafansa, amma haisa ake kiran Bishir Alhafi. An zo wata gaba ta rayuwa wanda mutuwa ta zo masa, mutane suna ta hani Allahu bil janna, yana cewa a'a, hatta al'an, irin maraba madalla da wani zai shiga aljanna, ce wallahi har yanzu kenan, har yanzu kokawa ake yi. Wani lokacin sai gaba ƙarshe sai ɗan adam ya burma. To shi sa lokacin da ka waye gari ka same ka a wani bugire wanda yake bugire ne na yin godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma dagewa za ka yi domin Allah ya tabbatar da kai har ƙarshe. Domin in dai a duniya kake, kuma duniya gidan aiki ne, to shaiɗan yana da tasirin da zai iya yi a kanka idan ya samu dama a kan naka. Sai dai ka rinka roƙon Allah, Allah ya raba ka da shi lafiya. To wayannan alamomi da ɗan adam ya kamata ya duba ya gane wai shin yana kan daidai ko baya kan daidai. Domin gudu kake yi, a ina kake? Idan aka zo aka ce da kai za ka yi gudu ka shiga wani gida, sai ka ji kamar bishiyu ko ina, sai ka ce ka ina ganin a cikin daji nake. Amma idan ka duba ka ga gagadaje ga kuma sauran, sai ka ce to na shiga cikin gida ne. To haka ma idan kana gaban Ubangiji, ku fa gane baka ganin Allah, ba mai ganinsa. La tudrikuhul absar, ido baya ganin Allah. Wa huwa yudrikul absar, shi Allah shi ke riskar idanu, kai baka isa ka ga Allah ba, amma shi Allah na ganin ka. Amma babi na ihsani shi ne aka ce ka bauta Allah ka annaka tarahu, kamar kana ganin shi. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Idan baka ganin Allah, to shi Allah Tabaraka wa ta'ala shi din yana ganin ka.